Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane na duniya baki ɗaya, ku sani antumul fuqara'u, ku mabukata ne, ilallahi, zuwa ga Allah.
Gaskiya ne.
Duk ɗan adam a wurin Allah har abada bai isa ya wuce mabukaci ba. Kullum akwai wata buƙata da gare ka tsakaninka da mahaliccinka, domin abin da kake ganin ka samu, shi Allah shi ya baka.
Ƙwarai ko.
Kuma a kowane lokaci akwai abin da bai baka shi dunkule, sai dai riƙa baka shi da kaɗan kaɗan, don ka tabbatar ɗin kai mabukaci ne zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka yanzu, tana iya yiwa ka ce kai duk wani abu naka na buƙata, tun daga abun hawa zuwa gidan zama zuwa abin sha zuwa abinci, duka ka tanadi na shekara 10 ka aje, mun yadda. To maganar lumfashi fa, wanda za ka yi amfani da wannan kayan, shi lumfashi kana da na shekara ɗaya?
To, ko na awa guda biyu.
Kana da shi? Sai an baka ka cinye, sai kuma a ƙara ma, in ka cinye kuma a ƙara maka, da haka kake rayuwa.
Ƙwarai ko.
Shine ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, ko mabukata ne zuwa ga Allah. Da haka kowane lokaci kai mabukaci ne. Lafiyarka tana hannun Allah, da ya so sai ya tsaida ta cak. Abubuwan da ke tafiya wayarin ne cikin kayan cikinka, jijiyoyi ne, wannan ta anta ce, wannan ta tumbi, wannan jijiya, wannan sihe, ko ina wayarin ne cikin jikinka. In an diba jiyoji ne, yadda kaga in an feɗe dabba za a ga jiyoji, wannan ta riƙe nan, wannan ta riƙe nan. To haka wayarin ne, kai ma halitta ne, tana nan cikin jikinka.
Ƙwarai ko.
Don haka da Allah ya so wani abu ya tsaya, kawai sai a tsaye da wani abu.
Gaskiya ne.
Hatta gani da kake yi, jijiya ce take kawo wannan ganin. Akwai jijiyar da aikin take nan ɓangaren gani, tana samun matsala ba maganar gani.
Ƙwarai ko.
Haka ji, jijiya ce mai wayarin. Haka reaction da kake ji a jikinka, in an taba ka ka ji an taba ka, da lakka ka ta tabu, sai ya zama in an taba ka ma baka san an taba ka ba, saboda jijiyar da ke kai sako ta cewa an taba ka ta daina aiki.
Ƙwarai ko.
Sai ya zama in ka za a sa a yanki naman jikinka baka ji, saboda saƙon da ke isar da cewa ka ji abu babu shi. To ashe kai dan adam kullum kai mabukaci ne zuwa ga Allah, baka isa ka wadatu ba. In takfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Kenan shi Allah mai girma ɗaukaka shine mawadaci ga barin komai, amma duk wani ɗan adam da ka sani mabukaci ne zuwa ga Allah. Shi yasa kullum zai zama addu'a kake yi, duk abin da ya same ka kana fama Allah ya sauƙaƙe maka, buƙata ce. Idan arziki ne ya samu, kana fama Allah, kana addu'a Allah ya dorar da shi. Idan ma kai buƙatar ka ta biya, to akwai wani kuma mai wata buƙata, shi ma kana masa addu'a Allah ya biya masa wannan buƙata. To duk abubuwan rayuwarka gabaki ɗaya ka kam cikin neman buƙata kake zuwa ga Allah.
Ƙwarai kuwa.
Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, kuma buƙata ne zuwa ga Allah.
antumul
Wallahu huwal ghaniyyu, Allah shine mawadaci, alhamidu kuma shine abun godiya.